So a wannan bidiyon za mu yi bayani akan yadda ake samun kuɗi a crypto airdrop. Gaskiya ne ana samun kuɗi a crypto airdrop kamar yadda muka ga misali irin na DOGS, Notcoin da dai sauransu. Za mu yi bayani akan menene shi crypto airdrop ɗin, dalilin da yasa ake crypto airdrop, hanya da za ka bi domin nemo crypto airdrop, tantance shi kafin ka fara participating, da kuma risks da yake kewaye da shi crypto airdrop ɗin. Idan kun shirya, mu shiga cikin bidiyon. So crypto airdrop wata hanya ce da cryptocurrency project wanda suke kan blockchain suke amfani da ita domin rarraba sabon token ɗin da suka ƙirƙira wa mutane wanda suka yi participating a project ɗin a matsayin kyauta. Akwai dalili da dama wanda yake sa project ɗin suke airdrop. Na ɗaya daga ciki shine marketing. Yin crypto airdrop yana ɗaya daga cikin abin da zai tallata crypto project wanda yake sabo cikin sauƙi da sauri wa mutane ta yadda za su samu awareness na shi wannan project ɗin. Dalili na biyu kuwa shine decentralization. Raba crypto airdrop zai magance matsalar centralization ta yadda a ce iya ɗaiɗaikun mutane ne za su mallaki wa'annan sabon token ɗin. Zai shiga hannun mutane da yawa because idan a ce 90 to 80% na sabon crypto da aka ƙirƙira suna hannun investors, to ko ba daɗe ko ba jima idan suka sai da wannan token ɗin, hakan zai jawo crypto coin ɗin ya yi dumping ƙasa wanda darajansa zai ragu sosai. Dalili na uku kuma shine rewarding. Wannan dalilin shi yasa yawancinmu muke yin mining da farming da dai sauransu a crypto airdrop domin za su ba mu ladan aikin da muke yi ta hanyar ba mu wannan sabon token ɗin nasu. Mun sani cewa a harkar crypto project ba zai taɓa yin nasara ba sai dai yana da community. So mu kuma mu ne community, mutane daga mabambantan gurare. So idan muka zo muka yi participating a wannan project ɗin, project ɗin ya yi nasara, so za mu samu wannan sabon token ɗin nasu. So yana da kyau kafin ka fara wani crypto airdrop ka tantance ingancinsa, kada ya zama na cewa kana ta ɓata lokacinka a banza daga ƙarshe project ɗin bai zo ya yi abin kirki ba. Akwai hanyoyi da dama da ake bi domin tantance crypto airdrop. Na ɗaya daga ciki ne official source. So official source, ka tabbatar da cewa ka bibiyi verified official a website ɗinsu da kuma verified social media account ɗinsu. Kaga cewa sun ɗaura su ne masu project ɗin, da wani irin activities suke yi, ta yaya project ɗin yake da wasu abubuwa. Sannan ka kiyayi bibiyan unofficial source social media channel wanda babu wani activity a ciki. Na biyu shine research the project. Zai taimaka maka wajen tantance ingancin project domin za ka yi bincike ne ka ga su waye ne masu project ɗin, meye ne manufar project ɗin, yaya roadmap nasu yake, yaya tokenomics nasu yake da dai sauransu. So alama na uku shine red flag. In ka ga project suna sa wasu bayanai wanda ba su kama hankali, ko kuma su nemi magana da kai ta private, ko kuma su buƙaci cewa ka siya token ɗinsu kafin a yi listing, ko dai wasu alamar rashin gaskiya, alama ne na scams. So kada kana participating irin wannan. Abu na ƙarshe shine community feedback. So idan kana bibiyan dandalin shi project ɗin da kake so ka yi, akwai community, za ka ga abin da mutane suke tattaunawa a kan shi a social media. So hakan zai ƙara haska maka domin participating ɗin shi project ɗin. So akwai tools da dama wanda za su iya taimaka maka domin ka tantance ingancin crypto airdrop. So ɗaya daga cikinsu shine Bitquery Explorer. Bitquery Explorer powerful tool ne wanda ake aiki da shi domin a yi tracking ɗin airdrop transaction da ya afku domin a tantance na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba. Duk wani transaction idan aka yi na airdrop, idan ka shiga Bitquery Explorer zai taimaka maka ka yi tracing. Na biyu akwai Airdrop Alert Success wanda idan ka yi subscribing da su za su na tantance project da dama wanda in ka duba ya yi suiting ɗin ra'ayinka sai ka fara shi. Sannan akwai Bitcoin Explorer, akwai community engagement tools, suna nan da dama kala daban-daban. Sai ka duba ka ga wanne za ka yi aiki da shi. So idan har ka bi wannan procedure da na faɗa maka, zai taimaka maka ka tantance project airdrop, ka yi navigating ɗin project mai kyau wanda za ka yi participating. Sai ka duba criteria, me da me suke da buƙata a yi a wannan project ɗin.
Misali, za a na yin task ne na wajen bibiyan su a social media kamar Facebook, Twitter, Instagram da dai sauransu. O a ce mining za a na yi duk bayan 24 hours za ka shiga kana engagement da application ɗin nasu, kana clicking, ko farming ne duk bayan wasu awanni, awa 2, awa 4 za ka shiga kana dannawa. Ko a ce misali sai ka yi holding ɗin wani coin. So duka ya ka yi breaking ka ga criteria, kana da wannan criteria. Bacin ka fara, abu na gaba shine participate actively. So za ka na engaging da community na project ɗin, suna da dandalin su ta yadda duk wani aiki, sanarwa idan suka fitar, za ka je ka yi wannan aikin. To kamar yadda muka sani, idan an gama crypto airdrop za su buƙaci mu sanya wallet wadda da shi ne za su turo mana token ɗin da suka bamu. So yana da kyau mu yi amfani da different wallet na airdrop wanda muke yi. Kada muna aiki da wallet da already muna da wasu tokens namu da muka siya da kuɗi ko kuma aka bamu dai. So mu yi amfani da wallet da ba shi ya fi. So abu na ƙarshe da yake da mahimmanci wanda ya kamata mu sani shine risk. Crypto airdrop yana kewaye da risk ta hanyoyi da dama. Ɗaya daga cikinsu shine scam and phishing attack. Scammers za su iya amfani da wannan harka ta airdrop ɗin su yi creating ɗin phishing website, su nuna muku project ne mai kyau da komai da komai, su jawo community su zo ana project ana project. So daga ƙarshe su buƙaci ku ba su kuɗi ko da na gas fee ne. Idan kuka ba su, sun haɗa kuɗaɗe su tattara su gudu. Risk na biyu shine wallet security risks. Kamar yadda muka sani, idan muka gama crypto airdrop dole he mun sa wallet address ɗinmu kafin a iya turo mana token ɗin da muka yi mining ko muka yi farming. So scammers za su iya amfani da wannan wallet address ɗin, idan wallet ɗin bata da security sosai, su yi hacking ɗin wallet ɗin su kwashe mana. Idan muna da wasu coins a cikin wallet ɗin, su kwashe mana su. So yana da matuƙar mahimmanci muna aiki da multiple wallet, mu ware wallet ɗin da muke airdrop da kuma wallet ɗin da token ɗinmu muke da shi. Za mu lura da shi akan risk na shi crypto airdrop shine time commitment. So crypto airdrop, kamar yadda muka sani, yana ɗaukar lokaci sosai. Duba ga wa'annan mining da muke yi na Telegram ma baya wuce wata 2, wata 3. So amma wasu mining wanda ake yi wata 6, shekara ɗaya, wani har shekara 2 ma ana yi. It depend on the project ɗin, yadda suka tsara roadmap ɗin nasu. So dole he ka zama na cewa kana da haƙuri kafin ka iya crypto airdrop, sabida yana ɗaukar lokaci sosai. So abu na uku akan risk na crypto airdrop shine negative impact on token price. So za ka ma iya mu sha wahala mu yi crypto airdrop mai tsawon lokaci, komai da komai ƙa'idan mun cika. Misali, a ce ka yi mining ɗin coin guda 100, so za a ce iya 5% ne ko 10% za ka iya siyarwa a wannan lokacin. Maybe kana da buƙatan kuɗi sosai, kuma wannan darajan wannan token ɗin bayi da wani value sosai. Idan ana baka wannan wanda kai mining ɗin duk bayan wata-wata, so ta yiwu darajan value sa ya sauka ya ƙasa, wanda kuma ba haka aka so ba. So daga ƙarshe dai wannan shine yadda mutum zai nemo crypto airdrop da yadda zai tantance ingancin crypto airdrop ɗin kafin ya fara participating da kuma risks da yake kewaye da crypto airdrop. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna like, sannan kuma idan kai sabon shigowa ne ka danna subscribe ta yadda bara ka na rasa sabbin videos idan muka ɗaura ba. Mun gode.